Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi dai a inda muka kwana. Tana gyara Nana, Nana tana murmushi. Anti Aisha ta ce, "Kin yi kyau Bloody na." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anti, ke ma kin yi kyau sosai, kamar ba ke kika haifi Haidar ba." Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Kai Nana, kina da abin dariya, to waye ya haife shi?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Ni ce na haife shi, ke kara ki kawai muka yi." Dariya sosai Anti Aisha ta yi. Yaya Sadiq ya ce, "Nana, ki tashi ki ɗauko after dress ki saka." Kallon shi Nana take da mamaki ta ce, "Saboda me yaya?" Yaya Sadiq ya ce, "Saboda wandon ya kama ki daga ƙasa kuma mai sauka ƙasa sosai ba. Iyakacin shi ƙwauri ya tsaya." Kallon shigar Anti Rukayya da Anti Aisha Nana ta yi, ta ga su ma riga da wandon saka saka, sai dai su sun ɗaura after dress a sama kuma duka sun saka glass su ma. Nana ta ce, "Anti Rukayya, don Allah kin ki raba ni da mijinki. Allah ya sani, Allah ya sani ya sa ni a gaba, na rasa dalili." Dariya Anti Rukayya ta yi ta ce, "To Hubi, don Allah ka ƙyale min ƙanwata ta sarara." Nana ta gyaɗa kai alamun ƙwarai. Yaya Sadiq ya ce, "Allah sai fa ta saka." Nana ta ce, "Wai shin yaya, ni matar aure ce da zan yi yanda matarka ta yi?" Yaya Ahmad ya ce, "Sadiq, ka ji tsoron Allah, wallahi duk Hajiya ce ta sa kake mana haka. Idan ba haka ba ka isa ka sa mana Nana a gaba, bacin ka san Nana renon mu ce?" Yaya Sadiq ya ce, "A'a, ka manta haihuwarta kuka yi." Dariya Anti Aisha da Anti Rukayya suka tuntsire da shi. Yaya Sadiq ya ce, "An ce babban wa uba ne, dole idan na ga ta yi abin da bai dace ba in saka baki. Kai ma ai ƙanwarka ce, idan ta yi ba daidai ba kana da damar yi mata hukunci. Babu mai hana ka. Shi ya sa momin Haidar take burge ni duk sanda take wa Nana bata bari ta sangarta ta ba. Kai kuwa yayan kwabo ne." Nana kuwa mamakin Yaya Sadiq take, ta rasa me yasa yake mata haka. Shi yasa take son Yaya Ahmad, babu takurawa al'amarin shi. Yaya Sadiq ɗin ma a da babu takurawa al'amarin shi, amma yanzu ta rasa me yasa yake sa mata ido. Ko dan yana ganin riƙonta ya dawo hannun shi ne. Anti Aisha ta ce, "Je ki ɗauko after dress ɗin ki saka mu tafi." Yaya Ahmad ya ce, "Ki yi haƙuri Nana, samun waje ya yi shi yasa yake mana haka, amma zan yi maganin shi. Hajiya zan samu in ce ba kya jin daɗin zama a gidan shi, a dawo mana da ke wajenmu. Ai dama aro muka bashi." Da sauri Anti Rukayya ta dawo ta ce, "Dan Allah Yaya Ahmad, kada kai min haka. Idan aka yi haka ni za a jawa. Idan kuka dawo London wa zai dinga taya ni hira?" Anti Aisha ta ce, "Sannu Sara, ai ga Nabila nan ta dinga taya ki kwana." Anti Rukayya ta ce, "Wa? Ai hajiyarmu ba za ta yadda ba, domin Nabila ta siye mata zuciya. Kwana biyu ma da Hajiya take barinta ta yi min, kwana biyun da Hajiya take bari ta yi min, Hajiya ba so take ba." Anti Aisha ta ce, "Kamar yadda Nana ta siye min zuciya, ni ma kuka raba ni da ita." Murmushi Anti Rukayya ta yi ta ce, "Wallahi momin Haidar babu ba mu raba ki da Nana ba, domin duk sanda kike son ganinta ba ki da ko lasisi ganinta kike." Dariya suka sa banda Nana. Anti Aisha ta kalli Nana. Nana ta gane abin da take nufi, haka ne ya sa ta nufi bedroom ta ɗauko after dress baƙa ta sa tare da yafa mayafinta. Ta ajiye wannan mayafin ma tunda ƙarami ne. Rigar ta haska Nana sosai, sai ma ta ƙara yin kyau. Wannan karan ɗaura glass ɗin aka yi a kan goshinta ta yi. Masha Allah, tabarakallah.
Tana fitowa suka ce, "Wow, nice, kin yi kyau sosai." Murmushi Nana ta yi. Yayi Sadiq ya ce, "Ko ke fa yanzu ba gashi kin ƙara kyau ba kika yi ƙara kyau kika yi ba?" Turo baki Nana ta yi ta ƙi kula shi. Tashi suka yi domin tafiya. Sun shaƙata sosai a wannan fitar tare da ɗaukan hotuna da bidiyo. Nana sai hotuna take musu, Yaya Sadiq na taya ta. Daga nan suka ɗungumo wato tsaraba suka yi gida a gajiye. Washe gari can da yake babu inda za su je sai suka raya nan da bacci. Da daddare kuma suka shiga haɗa kaya domin jirgin safe za su bi domin zuwa Istanbul. Anti Aisha ta kalli Nana ta ce, "To fa Nana, buri zai cika, za ki je ƙasar Turkiyya." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Alhamdulillah, abin da zan ce kenan anti, domin Allah ya cika min buri na, saura Saudiyya, domin Mimi ta je Saudiyya har ta gaji amma ni ban je ba." Dariya Anti Aisha ta yi ta shafa fuskar Nana ta ce, "Insha Allah baɗi har aikin hajji sai kin yi." Tsabar murna ta rungume ta Nana ta yi tana faɗin, "I really appreciate my lovely auntie. Rabin zuciyata." Ta ce. Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Ai ni ba rabin zuciya ba Nana, zuciyata ce gaba ɗaya." Ƙara rungumota Nana ta yi cikin shauƙin ƙauna. Washe gari suka ɗaga zuwa ƙasar Turkiyya. Nana ta yaba wa aya zaƙinta domin sanyin garin ya rikita ta. Anti Aisha tana ta dariya ta ce, "Ai dama na gaya miki sanyi sai ya cinye ƙasusuwanmu." Dariya Nana ta tuntsire da shi ta ce, "Anti, ai sanyi ba wani mai damu ba ne tunda akwai na'urar saka ɗaki ɗumi. Don haka babu wata damuwa idan za mu fita fa," cewar Anti Aisha. Nana ta ce, "Ga rigunan sanyi nan masu nauyi sai mu dinga sawa." Ran da za su fita haka suka yi shigar 'yan gari cikin kayan sanyi masu kyau. Yaya Ahmad ya ce, "Ina za mu nufa?" Nana ta ce, "Wajen shan kofi yaya da gasasshen kifi." Dariya suka yi. Yaya Ahmad ya ɗauki hanya. Suna kan hanya Nana na ta yaba kyan gari domin garin yana matuƙar burge ta ko a TV ta gani. Suna isa wajen shan kofi suka zauna tare da yin oda. Haka aka kawo musu yana tururi ga ƙamshi mai daɗi yana tashi. Sun ji daɗin kofi wajen domin sanyin da ake yi dole sai da turara ciki da kofi. Sun jima a wajen kafin suka nausa cikin Istanbul. A wani ƙaton farin gida abinci suka dira. Kowa ya yi oda abin da yake so. Anti Rukayya ta ce, "Nana, har yanzu baki gama duba abin da kike so a kawo miki ba ne?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Na samu." Ta kalli mutumin ta ce, "Fitira nake so a kawo mun." Dariya suka yi gaba ɗaya. Mutumin ya ce, "Kin iya cin fitira ne?" Nana ta gyaɗa kai ta ce, "Ya." Wucewa mutumin ya yi domin kawo mata. Yaya Sadiq yana son ya yi magana, Anti Aisha ta riga shi ta hanyar cewa, "Nana, ke a ina kika koya cin fitira? Abincin 'yan Turkiyya." Yaya Sadiq ya ce, "Abin da nake so in ce kenan." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Anti, menene abin mamaki bayan a garin Turkiyya muke? Ai idan ban ci fitira ba ban san na zo Turkiyya ba." Dariya suka washe da shi. Yaya Ahmad ya ce, "Rabu da su ƙanwata, ki ci abin da kike so, kin ji ko?" Gyaɗa kai Nana ta yi tana murmushi. Bayan an kawo kowa kowa abinci ya fara ci, Yaya Sadiq ya ce, "Bloody, bari in taɓa in ji da daɗi." Anti Aisha ma ta ce, "Ni ma bari in ɗanɗana in ji Nana." Dariya tana Nana ta ƙyalƙyale da shi tare da cewa, "Ikon Allah sai kallo." Yaya Ahmad ya ce, "Kada ki ba kowa, idan suna so su ma a kawo musu nasu. Yanzu suka gama yi miki tsiya a kan me zaki da fitira. Don haka ko bayarwa zaki yi, Haidar da Rukayya zaki baiwa." Dariya suka sa baki ɗaya. Yaya Sadiq da Anti Aisha suka dawo jawo plate ɗin Nana. Ganin da gaske Anti Aisha tana son ci ya sa Yaya Ahmad ya sa aka kawo mata. Ana kawowa ya ce, "Sweet, gashi nan Ci a hankali. Murmushi ta yi ta amsa tana ci. Sun jima a wajen kafin suka koma masaukin nasu. Tun da suka zo Turkiyya Anty Aisha take fama da zazzaɓi, kusan kullum da zazzaɓi take kwana. Ɓangaren Nana kuwa tana jin daɗin garin sosai. To masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a wannan karatu da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron shirin, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.